Masana harkokin tsaro a Najeriya sun fara bayyana ra'ayinsu kan rahoton kwamitin da gwamnatin jihar Filato ta kafa don bincike kan hare-haren da suka addabi jihar a shekarun da suka gabata. Tun a watan Mayun shekara ta 2025 gwamnatin jihar Filato ta kafa kwamitin domin ya zaƙulo abubuwan da ke janyo rikici a jihar da tantance irin ɓarnar da aka tafka da kuma waɗanda lamarin ya shafa. A cikin rahoton da ya gabatar, gwamnan jihar ya shafe aƙalla watanni 4 yana aiki kwamitin, sannan ya ce rikicin da aka yi fama da shi a jihar cikin shekaru 20 ya yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutane 12,000 tare da raba ɗaruruwa da mahallansu. Hakanan kuma kwamitin ya ce ya gano wasu bayanai masu tada hankali da suka sanya hare-haren ke ci gaba da faruwa, inda a cikin shekara 4 da ta gabata aka kai hari kan al'umma yankuna 420 da ke jihar. Sannan Dr. Kabiru Adamu shi ne shugaban kamfanin Beacon Consulting mai nazari kan harkokin tsaro a Najeriya, kuma ya shaida cewa duk da kwamitin ya riga ya miƙa rahotonsa ga gwamnan jihar Filato, akwai kuskure da ya tafka wanda ya saɓa tanadin fitar da bayanan tsaro. Sannan ya ce a bisa basira rahoton kwamitin ana son nuna cewa rikicin jihar Filato yana gaba da na sauran wurare, lamarin da ya saɓa alƙaluman da kamfaninsa ya tattara game da rikicin.